Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Ambassador Haruna Adam, kuma shugaban Change Makers Foundation da ke nan Zamfara, ƙungiya ta muradin kawo canji a yankunan da muke ciki.
To, Alhaji Haruna, Ambassador Haruna ko?
Adamu.
Na'am, to barka da ko in ce maka mu da masu wato kallo na tashar Fara'a TV muna maka barka da shigowa wannan shiri na musamman da zai ainihin wato kawo musu bayanai dangane da wasu abubuwa da suka shafi rayuwarsu da kuma ta al'umma. Muna maka barka da shigowa.
Barka da zuwa.
Na'am, to Alhaji Ambassador Haruna, kai ne shugaban wannan ƙungiya ta Change Makers Foundation, wato ƙungiya mai muradin kawo canji a tsakanin al'umma. To wataƙila ba mu sani ba al'umma na jihar Zamfara kuma dai ma na ƙasa baki ɗaya. Na'am.
So kamar yadda mai gabatarwa ya gabatar, ita wannan ƙungiya ta mai muradin kawo canji, la'akari da yadda abubuwa suka taɓarɓare a Najeriya, a Zamfara, a yankuna na karkara da sauransu, muka ga cewa ya kamata mu tashi mu yi hoɓɓasa a tsakaninmu, mu ga cewa mun kawo sauyin da ya kamata ya zama muna maslaha, ya samar mana zaman lafiya a karkara da yankunanmu. So ba tare da ɓata lokaci ba, zan so in gabatar da ita wannan ƙungiya. Ƙungiya ce da take da national headquarter a Abuja. Sannan a kusan yanzu dai da nake magana, a kusan jiha 19 akwai reshen ita wannan ƙungiya na Change Makers Foundation. A nan Zamfara ma akwai ta, kuma cikin iya Ubangiji ni ne shugaban wannan ƙungiya.
Na'am. To ambassador, kamar menene dalili na kafa ita wannan ƙungiya? Duk da ka soma mana bayani, amma akwai buƙatar mu san takamaimai dalilin na kafa ita wannan ƙungiya.
Kamar yadda nake gabatar maka daga sunan, za ka ga cewa canji, masu muradin kawo canji.
Kamar wane kalar canji kenan?
Canji da zai samar ma al'umma zaman lafiya, kyautatuwar adalci da zaman lafiya cikin yankunanmu, daidaituwa na huɓɓasa da zai kawo harkar cinikayya, da zai kawo zaman lafiya, da zai kawo national development a cikin Ci gaba na ƙasa.
Ci gaba na ƙasa.
To duk wani abu da ya shahi ko kuma da zai inganta zaman lafiya ko zai inganta ci gaba na ƙasa, ita wannan ƙungiya a shirye take ta kawo wannan sauyi. Da yake abubuwa sun lalace, wasu na kallon a mahanga ta cewa a yanzu ai ba canji ake nema ba, gyara ake nema. Amma ina son mutane su fahimci cewa da canji da gyaran duka yadda mutum ya fahimce shi ne. In aka ce za a sauya abu, kamar za a sauya shi daga bagiren da yake zuwa wani bagire na daban. In kuma aka ce za a gyara, ba mamaki ana tunanin ya lalace. Kamar rediyo ne ya lalace, za a kai shi wajen mai gyara, ƙila murya ce ba ta fita, mai gyara zai taɓa, mai gyara zai taɓa, ya yi ya diba ma ya kawo ma wannan murya, ko kuma bai kawo tasha mai kyau. Za a murza, a murza, a murza, a ga cewa wannan sauti da ke fita daga wannan rediyon ka ji shi tangararra. Saboda me? Saboda saƙon da kake son ka samu daga rediyon ya isa gare ka. So abubuwa ne da dama in ka kalli yadda al'amuran suka taɓarɓare a mahanga ta lahiya, a mahanga ta ilimi, a mahanga ta security, a mahanga ta wayar da kai, a mahanga ta inganta karkara, ga su nan duk inda ka ɗauka za ka ga cewa akwai buƙatuwa ta gyara ko kuma akwai buƙatuwa ta sauya abubuwa bisa dangane da yadda suke. To in ko akwai buƙatuwa ta gyara, ita wannan ƙungiya ta zo daidai lokacin da ake da buƙata da ita. Za ta kawo canji, za ta yi yunƙuri da wasu abubuwa da suka danganci kawo ci gaba, za ta gabatar da su. Akwai tanade-tanade da yawa da ita wannan ƙungiya, ya Allah na faɗakarwa ne ko ya Allah na aiwatarwa ne, duka da izinin Allah da taimakon ɗaiɗaikunmu da suka ga cewa eh, wannan tafiya tana da za ta haifar mana ɗa mai ido, suka ga ya dace su shigo ɗaya bayan ɗaya a ba da su ta ba da tasu gudunmawa.
Ba da tasu ci gaba domin a ciyar da wannan jiha gaba, a ciyar da ƙasa baki ɗaya.
Ita wannan ƙungiya tana da alaƙa da siyasa?
To, a ƙashin gaskiya ni iya sani na ita wannan ƙungiya ba ta da alaƙa da siyasa. Amma me take da shi? Duk abun saboda ita siyasa, siyasa al'amari ne na amfani da madafun iko a yi ayyuka da za su inganta rayuwar mutane. To duk inda masu riƙe da madafun iko ba su iya aiwatar da muradun da za su kawo ci gaba da ƙasa ba, ita wannan ƙungiya tana nuni ko kuma ta isar ma mutane cewa eh, abu kaza ya kamata a yi ma mutane a mahanga ta ci gaban ƙasa. Duk ko abun da har wannan ƙungiya ta ga ya dace da su tattauna a ga cewa an yi ma jama'a wani aiki da ya kamata a yi musu wanda ba a yi musu ba, to ita wannan ƙungiya za ta yi nuni ma masu madafun iko su tabbatar da cewa eh, irin waɗannan abubuwan da ya kamata a yi an yi su. Wa'anda kuma suka ga ya dace ƙila gwamnati bata taɓo su ba, sai su yi ishara, su yi manuniya saboda a kawo sauyi. Da yake mutane abin suna da raunin fahimtar cewa gwamnati ba wai iya gwamnati masu madafun iko ya kamata su kawo nasu contribution na a ciyar da ƙasa ba. A'a, ɗaiɗaikun mutane da ke cikin unguwa, wace rawa mutum ya taka don kawo ci gaba a wannan yankin da yake. Mutane abin da ba su sani ba, sai ka ji an ce ai gyara daga sama yake. A'a, gyara ba daga sama yake ba. Da ni da kai da duk wanda ke cikin unguwanni at unguwa level, mu ya kamata mu zauna mu tanadar mu kanmu tsare-tsaren da za su haifar muna ɗa mai ido. Wanda yake idan da kai da ni da ke cikin unguwa ba mu yadda mun haɗa kanmu ba don mu ciyar da ƙasarmu gaba, to babu radda za a yi wai daga sama a ce kawai an zo a yi mana gyara. Da ni da kai ya kamata mu zauna mu fahimci a me muke so, me za mu yi, ya za mu yi wannan abu. To yin haka zai sa ni in na gyara, kai ka gyara, wannan ya gyara, wannan ya gyara, sai ka ga sauran ayyukan da ya kamata gwamnati ta ɗauka ba su da yawa. To ta haka muke kallon cewa ya kamata mu shige gaba, mu wayar ma mutane da kai su fahimci cewa wannan canjin da ake buƙata ba fa canji ba ne da kuke tunanin shugaban ƙasa ko gwamna ya sauko ya yi. A'a, canji ne da ya kamata da ni da kai da kowa da ke cikin al'umma mu aiwatar. Saboda abubuwa sun taɓarɓare, sai ga a masallatai da ake sallah, sai ga in buta ta fashe ana jiran kwamiti na masallaci su zo su yi. An san haƙƙin su ne, amma yau in ka je ka siyo buta ka zo ka ajiye, ya rage ka? Ai bai rage ka ba. To kaga kenan an ciyar da mutane don su samu yawaitar butoci da za su yi sallah a masallatai.
Na'am.
To.
Ambassador Haruna Adamu, kai ne shugaban wannan ƙungiya ta Change Makers Foundation. Kuma bisa bayanai kamar ƙungiyar ba ta da wata alaƙa ta kud da kud da ainihin ɓangaren siyasa. Kuma mafi yawanci kawo sauyi kamar yana da dangane da siyasa. Ta yaya wannan ƙungiya taku take ainihin haɗa gwiwa da ɓangaren siyasa domin su ma ta nasu ɓangaren su gyara abin da ya rataya a wuyansu?
To, alhamdulillahi, dukan mu nan in muka yarda da cewa a'a, ba mu da rawar da za mu iya takawa a siyasa, muna yaudarar kanmu. Ina so mutane su fahimci cewa duka inda kake, in kana ma'aikaci ne, ko kana ɗan kasuwa, ko kana jami'in tsaro, dole sai ka yi siyasa. Ita siyasa wata dama ce da kake iya kawo sauyi a lokacin da ake son a sauya. Wata madafa ce da kake ganin duk wani taimako ko kuma duk wani tallafi da kake iya bayarwa don a gyara abu, a inganta rayuwar mutane, dole a shiga a yi siyasa. Alaƙa ta wannan ƙungiya tamu da mahanga ta siyasa ba ta da shi directly. Amma mu muna advocating ma mutane su ga cewa canjin nan da muke son kawowa, dole sai mun shiga, mu ma an dama da mu a fagen siyasa. Ta ya za mu shiga? Muna da, me ake ce mashi, module da za mu wayar ma matasa da kai domin su Hango abin da muke hangowa na cewa ko ya kake, yana da kyau ka shiga cikin fagen siyasa a dama da kai. We are not saying a'a, yau in ka shiga siyasa sai ka zama shugaba ko sai ka zama House of Rep ko House of Assembly ko senator. A'a, ka shiga ya zama ka bada naka contribution wajen gyaran zaɓen mutane na gari, shi ma wani abu ne.
Duba da cewa ba ku da wata alaƙa ta kud da kud da 'yan siyasa ko kuma wata hanya da kuke haɗa kai da su domin ganin an kawo wani sauyi. Kamar idan muka ɗauki jihar Zamfara, jiha ce wadda ta daɗe tana fama da matsaloli na hare-haren 'yan ta'adda. Kamar yaya kuke yi wajen ainihin ba da taku gudunmawa ganin cewa an kawo ƙarshen wannan ibtila'i?
Ka san shi wannan al'amari na harkar insecurity abu ne da ke buƙatar cikakken bayani. Idan zan samu wannan dama yanzu, misali, duk inda aka ce ma zaman lahiya da kyautatuwar adalci da ka rasa su, to lokaci irin wannan ke faruwa. Duk wannan abin da kake gani daga rashin adalci ne ya haifar da duk wata matsala. Yau da zaman lahiya da kyautatuwar adalci ɗan jumma ne da ɗan jummai. Wannan bai zama, wannan bai nan. In ka ga ɗaya bai nan, to ɗaya ma bai nan. In suna nan, suna nan tare. Duk inda aka ce ma akwai kyautatuwar adalci, to za a samu zaman lahiya. Duk inda aka ce ma babu kyautatuwar adalci, to babu zaman lahiya. In suka zo ga gari, tare suke zama. In za su bar garin nan, tare suke tafiya. So ni ina kallon, ana fahimta, duk inda muka rasa zaman kyautatuwar adalci a tsakaninmu, to babu inda za mu samu zaman lafiya. Daga nan ummul haba'isin wannan rashin taɓarɓarewar tsaro ya shigo.
Kamar a gwamnatance ko mu ɗaiɗaikun 'yan
Ina ma maganan amma ɗaiɗaikun mu. Yau kowa ƙoƙarin yake samu sa'a ya zalunci ɗan uwan shi. Yau an ɗauki mutum an kai shi kotu, kotu ta yanke mashi hukunci, sai wani abu ya zo ya shigo, sai ga an karkatar da abu. Ko da zaka amo ya hito yana ta wanda a cikin unguwa. Akwai wani issue da ya faru kwanakin baya, na issue na tsakanin wani da wani ne aka ci zarafin shi, aka kai kotu. Ko da aka zo, shi wanda aka kai wajen 'yan sanda, kafin a je a dawo har ya riga su gida. To ya kake tunanin su ji? Kana ganin duk suka samu sa'a ba za su illata shi ba?
Kamar dai akwai cin hanci cikin lamarin.
To ire-iren waɗannan abubuwan muke kallon ya kamata da ni da kai da kowa mu zo mu taru mu yi ga cewa mun kai ƙarshen irin wannan matsaloli. Shine canjin da muke so. In ni ban yarda da cewa eh, ya kamata in canza halayyata da ɗabi'una ba, babu inda za mu je.
Kamar waɗanne hanyoyi ku a ƙungiyance kuke bi ganin an magance waɗannan abubuwan da ka lissafa?
To abin da nake kallo abu ne mai tsawo. Mindset, akwai abin da nake kira mindset. Dukkanin wannan in ba mu zo muka yarda da cewa eh, za mu canza ba, kuma ga yadda ya kamata mu canza, ko kuma a wanke mana ƙwaƙwale, saboda abubuwan ne mutane sun ɗauke su sun yi wata wani gehe da su. Yana da kyau mutane su fahimci cewa eh, we need to adjust our mindset. Canjin nan da muke muradi, ta ya ma za mu same shi? Sai mun yarda da cewa eh, abu matsala ne, kuma matsalar nan ga za mu tunkari matsalar nan mu warware ta. Amma muddin ba haka muka yi ba, haka nan kullum za mu kallon muna ci gaba, amma ci gaba mai gina rijiya. Bai yiwuwa ana tafka rashin adalci ga ƙasa ka yi tunanin za a samu zaman lafiya. Bai yiwuwa ana zalunci, ana abubuwan da ya aka dama cikin ƙasar nan, ka yi tunanin wannan zaman lafiya zai samu. To mu yadda muke kallo, za mu ci gaba da wayar mutane da kai su fahimci cewa tsakanin ni da ɗan uwana, in hulɗa ta hulɗayya ta same mu, in yi iya tsakanina da Allah, in kyautata hulɗata a matsayina na musulmi. Shi ma in ya kyautata hulɗar shi, sai ga an samu zaman lafiya. Amma muddin aka samu akasin haka, to in ya samu sa'a ta gobe, ni ma ƙoƙarin yake in nemi sa'a, ni ma in samu sa'a shi. Sai ga tsakanin hulɗa ta cinikayya kowa ƙoƙari yake cuci ɗan uwan shi. To muddin na fahimci cewa ka cuce ni, gobe ni ma fa wani zai zo shi ma ya cuce ka. To daga wannan cutar sai wani bai iya bar ma Allah, bari ya ɗau mataki. To garin neman ɗaukan mataki sai ya ga An keta haddin doka, zaman lahiya ya kuce mana, abubuwa yau wannan ya haddasa wannan matsala, gobe wannan ya haddasa wannan matsala, tsakanin wa da ƙani ma sai ga wata husuma ta kullu, ƙani ya buge yayan shi, irin duk abubuwan da ke faruwa kenan.
Kamar ta wace hanya kuka tsara isar da saƙon faɗakarwa kowa da kanku zuwa ga ainihin mutane domin su san ƙoƙarin da kuke? Shin ta rediyo ne ko ta wace kafa?
To, alhamdulillahi, ka san shi canji, in aka ce za a canza abu ko kuma za a kawo sauyi ko gyara, ba abu ne da za a yi shi nan take ba.
Haka.
Abin da muka fahimta, yana da kyau ma mutane su fahimci there is need canji na mindset ɗinsu. Bancin canji na mindset ɗinsu, ta hanyar da muke kallon ya kamata mu isar da saƙo shine akwai yekuwa, town hall meetings da muka shirya za mu gabatar kowane ward, ward 147 da muke da su a Zamfara State. Kowane ward, in Allah ya iya mana, za mu je kowane ward, za mu yi wannan town hall meeting ɗin da za mu faɗakar ma mutane this is abin da ya kamata su sani, abin da ya kamata su sani bancin sun sani, kuma abin da ya kamata su aiwatar. Na biyu, akwai concept na kafafen yaɗa labarai, rediyo ne, social medias ne. Matasa suna da population index kusan kashi 60 zuwa 70 na al'ummar jihar Zamfara.
A social media.
To, mostly za ka ga waɗannan matasan kuma suna akan hayan social media. Suna akan wasu, za ka ga in ba su social media suna sauraron rediyo. Za ka ga in wannan waya ba tana da Android, mahi yawancin masu yawa suna kan Android. Wanda ba su da za ka ga wayar su kuma tana kamo FM, tana kamo gidajen rediyo da za mu iya shiga don mu faɗakar da kai. Wato yadda concept ɗin yake, akwai abin da muke kira model. Model ɗin nan namu na mutum tara ne. Kamar yadda na gaya maka, a matsayina na CEO na wannan foundation ɗin, muna da mutum tara da muke da alaƙa ta fahimtar wannan abun da ya kamata mu aiwatar. Mu taran nan muka zo muka fahimci cewa eh, muna da rawar da za mu iya takawa ta kawo sauyi a nan jihar tamu. Muna da requisite capacity da muke ganin muna iya kawo duk wani canji da muke buƙatar ƙasanmu ta same shi. Muka bayan tattaunawa muka ga cewa to, cikin mu ko kowane mu tara ɗin nan muna da local government 14 a Zamfara. Local government 14, sai muka ce to, muna buƙatar mutum tara tara kowace local government. Shi zai baka mutum 129. 126. To, kowace local government za ka ga wata local government tana da ward tara, ward 10, ward 11. Muka ce kowane ward ko muna buƙatar mutum tara da za su zama muna kamar jigo, wa'anda za mu iya iskowa mu ce musu ga manufanmu, ga abin da muke son yi, ward ɗinku ne, ku haɗa muna wa'anda muke da buƙata mu zo mu tattauna da su. So wannan mutum tara ɗin nan suna da shauƙi da ƙwarjinin da za su iya nemo mana mutane masu tunani da za su fahimci eh, wagga hulɗa ta zo daidai da lokacin da ake da buƙata da ita, sai mu isar da saƙo cikin sauƙi. Amma muddin muka ce babu coordination, magana ce ta coordination, magana ce ta isar da saƙo inda ake so a isar da shi with minimal resources. To, in babu wannan, to a state level ga abin da muka kyankyasa, za mu isar da shi a ward level, a local government level, daga local government level za mu isar da shi daga to ward level, daga ward level su kuma za su yi mana coordinating da za mu gudanar da wannan town hall meetings din a kowane wata. Muna da module na abubuwan da muke tunani su suka haddasa mana wagga matsala. Dama an ce a problem known is a problem solved. Wa'annan matsaloli da muke bincike ya nuna cewa peace and social justice su ne ginshiƙai na wanzuwar
zaman lafiya.
Zaman a wanzuwar me ake cewa cinikayya, ci gaba na ƙasa. Muddin aka rasa su, an rasa komai. Forget about tituna da zaka zo kai a matsayinka na shugaba. Forget about gina asibitota da zaka zo kai a matsayinka na shugaba. Forget about Buɗe kasuwanni da za a yi, muddin babu zaman lahiya, babu adalci tsakanin mutane, ga kai tunanin duk wani infrastructural development zai samu. To da wannan nake kallon cewa mu a tamu mahanga, abinda muka mai da hankali shine mu tabbatar da zaman lahiya da adalci a karkaranmu, a garuruwanmu, a yankunanmu, a wajen aikinmu, a masana'antunmu, a masallatai da coci-coci. To muddin muka fahimci haka, mutane suka fahimci okay, yanzu ba abin da muke so banda zaman lahiya, za a ga an ɗauko turbar gyara.
Amma ambassador, ganin ana ƙoƙarin kaɗa gangar siyasa a daidai wannan lokaci, wasu za su ce wannan tsarin naku kamar ya yi daidai da kamfen na siyasa.
Ba wani kamfen ba muke tallatawa. Ba wanda muke tallatawa. Mu ko za mu je isar da saƙo, ba muradin mu ba ne mu je mu tallata wani. Wannan abin da ya sa kila kai wannan tambayan, kila ba mamaki ni mutane na kallo na kamar mutum mai hulɗoɗi da yawa. Kamar da na gaya ma tun farko, yana da wuya mutum ya samu kai ne haka kawai bai shiga siyasa ba. Ba mamaki ina da background na siyasa, amma wannan ina kallon contribution ɗin da nake iya bayarwa ne domin zaman lahiya ya tabbatu a jihar Zamfara. Mutane ne da muka haɗu ɗaiɗaikunmu masu tunani da hangen nesa, muka ga cewa ya kamata mu zo mu yi wa tahiya. Ba mamaki wani gehe can daban kuma akwai wani gehe na siyasa da zan iya ɗaukowa in ci gaba da yi, kuma kila ina kan shi. Amma zaman lahiya in ya kucce ma, babu ma ta yadda za ka je ka nemi mutane su ka ce musu a'a, ai na zo da ɗan takarata.
Amma za ka iya kaiwa gare su.
Kamar ya, kamar ya?
Na ce ba za ka iya kai ga mutane in Eh.
Ba za ka iya kaiwa babu zaman lahiya. Yanzu gari nawa aka tayar ko gari nawa aka wace sanadiyar wannan rashin zaman lahiya?
To idan muka dawo kan wannan maganar, ka ce ya kamar jigon wannan tattaunawa, idan babu adalci to babu yadda za a yi zaman lahiya ya wanzu, kuma akwai rashin adalci ga mu ainihin ɗaiɗaiku 'yan ƙasa ko talakawa. Kamar ita ɓangaren gwamnati, wani kurakurai ne ake ganin kamar tana yi ko tana tahiya a kansu wanda ya kamata a ce ta gyara?
Wato ka san ita gwamnati faɗi gare ta. Kowa da yake kallon gwamnati daban. Shi wanda ke cikin gwamnati, shi kuma shi ya san ainihin yadda take ciki. Yau in aka ce ma social justice, ba abu ne da gwamnati kawai za ta ɗauki ɓangare guda ta je ta aiwatarwa ba tana aiki kai. Akwai ɓangarora da yawa da ya kamata gwamnati ta mai da hankalinta gare su don a kawar da raɗaɗin wannan social justice. In ka diba Sustainable Development Goals, goal ne da aka ce za a raya muradu na ƙarni kusan guda 10. Ai ba a ce kawai a kau da yunwa ba ne, ko a ce a sama wa mutane aiki. Ba shi kawai ne abin da ya kamata a yi. To ɓangarora ne da yawa. Kaga akwai kiwon lafiya, akwai inganta noma, akwai ilimi, ilimin kuma akwai na ƙanana, akwai na manya, akwai ilimi ma na kimiyya. So ina son ka fahimci cewa akwai da yawa ɓangarora da ya kamata a inganta abubuwan da ya kamata su yi domin mutane kowa ya samu walwala da jin daɗi. Shi wannan social justice ɗin da nake ma magana yana kawo inganta walwala da jin daɗin jama'a. In aka ce an tsaida da adalci yau, yau mace mai ciki za ta iya zuwa asibiti a kula da ita, a dibi yanayin cikin nan nata, in ta kama ma ta haihi yaron nan lami lahiya. Amma sai ga an je asibiti sai ka ji an ce ma'aikatan ma ba sa nan. Kuma su wannan ma'aikatan ma kakka suna, gwamnati na biyan su albashi. Kaga ba su yi ma gwamnati adalci ba. Amma me ya kawo sanadiyyar za a je asibitota ana rasa masu kula da mara lahiya? Haka kenan daidaito ne na adalci da ba a yi ba. Da gwamnati ta sa machineries da ya kamata su yi checkmate duk wanda bai zo ya gabatar da aikin shi ba yadda ya kamata, a hukunta shi. To ire-iren waɗannan abubuwan ina kallon taɓarɓarewa ce ta waɗanda ake ba haƙƙin su yi abu ba su yi ba. Shi ya kawo da irin waɗannan abubuwan. Za ka ga a masallatai, abin da zai baka ma mamaki, yanzu sai ka je masallaci, sai ka ga masallaci, agogo na masallaci, agogo fa an sa mai, me suna abin?
Burglary.
Burglar. To me ya kawo wannan? Shi zai nuna ma kenan mu da ke zuwa sallah a masallatai barayi ne. Kaga kenan akwai bara gurbi ciki. To duk rashin daidaito na adalci ya haifar da wata matsala. Da yau gwamnati ta kula da kowace sector, kowace sector, an sama mutane aikin yi, an sama mutane yanayi na su samu dama su yi cinikayya, su yi kasuwanci, arziki ya bunƙasa a ƙasa, duk ba zai kai ka ga mutum ya mai da hankali ya je masallaci ya saci agogo ba. Sai ga mutum so da yawa in na je masallaci, sai ga mutane na tattaka musu, suna shiga da shi cikin masallaci. Me ya nuna haka nan?
A ka tuna min da kwana duka kwana 4 nan da suka wuce, ni kaina na sai takalmi kwana 2, amma masallaci aka ɗauki sallar isha'i.
Saboda Allah, wajen bauta ba. Wajen da Allah ya ce ku zo ku bauta mana, kuma in aka ce wanda ya je masallaci ana tunanin zai bauta ma Allah da khushu'i da kyakkyawan natsuwa. Yau ka waye gari ka je masallaci kana tunanin za a ɗauke ma takalminka. Shin akwai tashin hankalin da ya kai irin wannan?
Babu.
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 To ina kallon duk ire-iren waɗannan halayya raunana da mutane muka samu kan muna ganin a matsayinsu na normal abubuwa.
A gurguje, idan muka dubi wannan sha'ani na tsaro, musamman a wannan jiha ta Zamfara, ku a ƙungiyance, a mahangarku, shin gwamnati tana yin abin da ya dace akan wannan al'amari?
Eh to, magana ta gaskiya, matsala ce da tun tana ƙarama ya kamata a magance ta. Sai aka yi mata riƙon sakainar kashi har muka samu kanmu inda muke yau. Gwamnati ta iya abin da take iyawa, amma mutane su sani cewa hulɗa ta insecurity ba abu ne kawai na gwamnati ba. Mu ma mutane da ke cikin unguwanni muna da rawar da ya kamata mu taka domin mu ga cewa mun magance wannan matsala. Da ake cewa mutane, za a ga mutane cikin gari ana cewa ai gwamnati ba ta yi komai ba. Sai ka shiga cikin gwamnatin za ka tabbatar da irin wannan matsala. Duk abin da gwamnati za ta yi ba abu ne na mutum guda ba. Na shigowa suna ɓata abu. Yau masu unguwanni, ka ji inda babban matsala take nan wurin. Mutane suna baro karkara suna dawowa cikin gari suna sayan gidaje. Ba a tantance wanda da ya zo sayan gida na ƙwarai ne ko mugu ne. Da yawa za a ga mutane sun zo sun shige cikin unguwanni sun sai gidaje, suna cikin gidaje da wayoyinsu. Suna nan suna monitoring abin da ke faruwa a cikin unguwanni. Before you know it, sun zama informer. Ko already dama informers ne. Sun zo ne kawai don su samu mafaka ta zama cikin gari. Za ka ga ana ta atrocity a unguwa, a rasa ya aka yi wannan matsala take faruwa. Suna cikin mu, muna sallah da su masallatai, suna ganin da muke hulɗoɗin mu, sun san wane, sun san wane, sun san wane. Sai ga an zo za a yi attacking unguwa. A unguwa sai ga an je gidan mutum directly. An san lokacin da yake dawowa, an san lokacin da yake hulɗoɗi ne, an san me yake ciki. Kuma in ba wanda ya san ka ba, babu wanda zai aiwatar da wannan abu. Ni to my own viewpoint, ina kallon gwamnati na iyaka abin da take iyawa, kuma in baka yaba ma gwamnati ba, baka sukanta. But abin da nake so mutane su fahimta, mu ma a unguwanni muna da irin rawar da muke ya kamata mu taka. Ba komai ne za a ce a'a an ban ma gwamnati ba. Shin a unguwanni shikenan kawai sai mu zauna kara zube? Sai ka ga unguwa kaf an zauna kara zube, ana tunanin gwamnati ta zo ta kori bandit da suka shigo. Ko rufe kasuwanni da aka yi da sauransu, an yi ne da kyakkyawan manufa. Har ga Allah da ya halicce ni, lokacin iya wuya waɗanda ke cikin karkarar nan sun fahimci cewa lallai an ci ƙarfinsu. Amma da yake an yi abun kuma ba a tabbatar da result ɗin da aka cimma ba, haka ake son a cin mashi, aka zo aka buɗe, sai suka samu sa'ida. Wasu mu suke taimaka musu. Sai ga bahaushen mutum ya je ya ɗauki kaya ya je ya kai musu cikin daji. Akwai lokacin da za mu je ɗaurin aure Birnin Magaji. Abin da ke ban mamaki, tun daga nan garin Gusau, tun daga nan garin Gusau muke haɗuwa da motoci 'yan gwam suna ɗaukar biredi, biredin nan an ɗaure shi. Ca nake biredi, in zan sayi biredi ai sai na ga mai lafiya zan sayi. Amma wannan biredin wallahi ɗaure yake. Duk inda biredi yake an laɓe shi, an laɓe shi, an ɗaure. Nake ce ma abokina, wallahi wannan biredin ba sai da shi za a yi ba. Wasu za a kai mashi waɗanda ke da buƙata da shi.
Ba ruwansu da zaman shi mai kyau ko mara kyau. Su dai biredi suka ce a kawo Saboda yunwa.
Kawai da yunwa.
Ba mota ɗaya ba, ba mota biyu ba. Na ga kai jama'a, an hana a kai ma mutanen nan man fetur, an hana a sayar musu da man fetur a jarkoki, an hana a yi kaza, an hana a yi kaza. Kuma mu jiyau ne, mun ji sun wahala, suna neman ma a sassauta musu.
Yawa, to ambassador, wasu suna ganin cewa lokacin da aka ce an kai su bango irin haka nan, kamata ya yi a ce gwamnati ta tura jami'an tsaro sun tarar da su har mafakarsu, tun da dai babu wani network da za a samu informer sun sanar da su cewa ga jami'an tsaro zuwa, amma sai gwamnati ta ainihin yi shiru da bakinta har abin ya dawo an saki abin, kuma sun sake dawowa sun ci gaba da aikinsu. Kamar ta yaya aka yi hakan ta kasance?
Ka san ni dai ba jami'in tsaro ba ne. Ban san yadda suke.
To amma ai ku a naku ainihin bincike na ƙarƙashin naku ƙungiya za ku iya sanin wani abu akai.
Eh to, hulɗa ta strategic engagement da security suke abubuwan su, wannan haujin su ne. Amma mu muna kallon akwai matakai da gwamnati ke ɗauka, amma ko cikin gwamnatin akwai bara gurbi. Da so da yawa za a je a kai operation, sai ka ji link ya hita cewa gobe za a zo saboda haka kowa ce.
Na'am. To a ƙarshe wani kira kake da shi ga ainihin gwamnati da ita ma kanta da kuma sauran al'umma gaba ɗaya?
Ni abin da nake kallo kuma abin da nake ba da shawara, duk waɗannan abubuwan mun sako layi ne tun lokacin da aka daina kyautata adalci a tsakanin mutane. Gwamnati ba ta yi ma mutane adalci na wanda ya kamata ta yi saboda suna bisa madafun iko ba. Su kuma mutane ɗaiɗaikunmu ba mu ma kanmu adalci ba har zaman lafiya ya kuce mana. Abin da nake ba da shawara shine mu dawo back to square zero. Dukkanin wannan mu yadda cewa abubuwan da muke marasa kyau mu daina. Mu tuban ma Allah. Allah shi ke aiko da musiba, kuma in muka tuba muka roƙi Allah sai ya yaye mana wannan matsala. Sannan mu sa a ranmu mu canza mindset ɗinmu cewa eh, yanzu ni na yarda duk hulɗar da zan yi, zan yi adalci tsakanina da Allah, zan yi adalci tsakanina da mutum. Hasali ma tsakanin mutum da dabba Allah ya ce mu kyautata musu. To ballantana ɗan uwanka musulmi ko kuma mutum. Allah fa ya karrama ɗan adam. Amma yau sai kaga an waye gari wani ya sa wuƙa ya yanke ɗan uwan shi musulmi ko ɗan uwan shi. To ta yaya ake tunanin zaman lafiya a same shi? Ba za a samu ba. Kamar da na gaya ma, ɗan jimma ne da ɗan jimmai. Muddin babu adalci, babu kyautatuwar zaman lafiya. To in dai an inganta adalci tsakanin gwamnati da mutane, tsakanin mutane da mutane, za ka ga zaman lafiya ya zo mai ɗorewa. So da wannan nake kallon cewa abu biyu dai ne. Dole in dai gwamnati tana son ta ci gaba, in dai gwamnati tana son ta dawwamar da zaman lafiya, to a ɗabbaka adalci tsakanin mutane. Duk wani abu da ya shahi dangantaka ta mutane da mutum, mutum da mutum, a inganta adalci, a kyautata shi, sannan zaman lafiya zai zo. Kuma zaman lafiyar nan in ya zo shine yake leading to abin da ake kira prosperity. Hulɗayya ta cinikayya for national development za ta zo ta ɗaure.
To, muna godiya da wannan lokaci da ka ba mu muka tattauna waɗannan muhimman batutuwa.
Masha Allah.
Muna fatan kuma wani lokaci za a sake ba mu dama irin wannan domin wayar da kan al'umma, domin ma mun shiga cikin masu wayar da kan al'umma daga yanzu.
Insha Allah, insha Allah. Kuma duk lokacin da za mu yi irin wannan dangantaka ta interactive tsakanin mu da muka asasa wannan ƙungiya, insha Allah ƙofa a buɗe take da duk wanda zai ba da gudunmawa da sauransu, za mu zo mu kuma gabatar da duk abin da ya kamata mu gabatar. Mu dai burin mu shine adjustment na mindset. Yau za ka ga mutum na hulɗa yana kallon abin da yake daidai ne, whereas ba daidai ba ne. Kowa ya sani, in ka yi da kyau ka sani, in ba ka yi da kyau ma ka sani.
To masha Allah.